To fa Rarara ya taɓo wa kansa dangane da sukan 'yan Nijar da ya yi. A yanzu haka manyan malaman Nijar bacin ga 'yan social media sun fara ci gaba da mai ruwan rugunsumin martani. Kafin mu sa muku wannan bidiyo, ku yi mana subscribe sannan ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Martanin Rarara dai yana zuwa ne bayan lokacin da ya soki gwamnatin shugaba Abdurrahmanu Tchiani. A yi sauraro lafiya.
Kaga Rarara ya wata magana, ya ce ya ba Cani awa 24. A kwana 20 ko? Kwana 20, kwana 20. To Rarara bakin me haƙi balle ka ce ka ba Cani awa 24 ya saukar shugaban ƙasa ko ya zaɓe kai da awwa. Bakin me Rarara yake? Bakin tsakanin ku da Allah Rarara bakin mi na? Eh? Rarara banza ne. Rarara ba ka karantar manzo Allah tsinanne ne. Ko ya haƙuri, ba ni ne ba na ce Allah tsine mai ba fa. Ba haka nan nace ba, kaka ce to ɗazu na ce ba tsine musu, wallahi karantar manzo Allah tsinanne ne. Mawaƙa Qur'ani cewa ash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Wa shu'ara'u jazakumullah wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Allah ya ce mawaƙa waɗanda a tare da su mabiyan su halakakku ne. Da kaga mawaƙi tawaga ce annabi Allah tabaraka wa ta'ala ce halakakku a bayanai. Sai kamar ka tambayi Allah dan me sun ka halaka, sai ce alam tara annahum fi kulli wadin halan ba ga duk wani rango na saƙon Allah mawaƙa na tare da shi ba. Duk inda hanyar saƙon Allah take mawaƙi na nan. Yawa wani ƙarya, yawa wani ƙazahi, yawa wani jafa'i don a bashi kuɗi. Ba shi aikin mawaƙa ba. To don dalili na ta ya ba ni awa 24 ku an riga an yi ku. Ita gwamnati ko da ƙarfi an kama ƙwari shugaban ƙasa an ka anshe ta, to shugaban da ya hau ya riga ya koma halattacin gwamnati ga aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa ba mu ga laihin shugaban malaman Nijar suka ce sun bi shugaban ƙasar Nijar ba. Inda mun ga laihin wasun su, mu ko tsine mana mu. Shi ɗan laihin da ba gani. Amma maganar wai Rarara buɗe baki ya ce ya ba a Nijar awa 24, wannan shiga su gula na. Ko Najeriya wallahi waɗannan makahi na bika wallahi mu a wurin mu hikin sauro ya hika in baka dawo ka bi Allah. Baka da kowace irin kima balle kai magana a madadin mu 'yan Najeriya. Bakin me yake balle kai magana a madadin 'yan Najeriya? Rarara tsemi. In banda ma rena ƙasa, in banda lalacewa irin ta Najeriya, in banda ƙasƙancin da ya samu Najeriya, irin Rarara ya kamata ya yi magana a madadin al'umma. Eh? Abin da ya sa na faɗi suna ne, shi ma sunan shugaban ƙasar Cani ya faɗa. Ya faɗi sunan Cani, shi ya sa na faɗi suna ne. Dole dalili da buɗe baki ce wai ya ba da kwana 20 ko a yi zaɓe, ko a faɗi za a yi zaɓe, wai ya ba da kwana 20. To kai a sowa. To Allah ku mana bayani kai da awa, kai mai kiɗan kalangu. Haba. Mai kiɗan kalangu da ƴan mata baya ne, shi kace mana ya kaza. Eh? A ya kamata gaskiya a hukunta Rarara maganar da yayi don jan jidali. Ba Rarara ba kai mutunci ba, ka ji tsoron Allah, kama tuba ka bar waƙa. Tunda ka samu abin da aka samu. Ka tuba ka bar waƙa, in ka tuba ka bar waƙa duk abin da ka samu kuma ya halitta, ka ci gaba da cin kayanka. Ba haramun na kace ba. Kun gane ko? Allah shi muna kariya. Don haka ga jama'a 'yan Najeriya kuwa ƙasar ku addu'a. 'Yan Najeriya kuwa ƙasar kuwa addu'a. 'Yan Najeriya wallahi ƙasar mu na cikin haɗari. Wallahi in kana maganganu da waɗanda na san ƙasa, musamman yankin arewacin Najeriya, wallahi muna cikin fitina. Don haka ga wallahi babu wata mafita. Na farko dai mu tuban mu Allah. Mu masu laifi ne. Na biyu mu zama masu istighfari. Na uku mu zama muna wa kanmu addu'a, muna wa shugabannin mu addu'a. Lalle shugabannin mu wasu wallahi mafi yawa na da cikin ku wallahi kun saki layi. Ba akan hanyar daidai. Shugabannin siyasa cikin matsala, jami'an tsaro cikin matsala. A kowane lokaci ana kashe mutane babu ƙaƙƙautawa. Dare da rana sai an kashe ɗan adam. Shi ko duk lokacin da aka zubar da jinin ɗan adam, to al'umma da ta mai da jinin ɗan adam ba bisa shari'a ba, kisansa, to na al'umma tsinanniya ce. Duk wanda aka kashe mutane ba bisa shari'a ba, to tsinanne ne fa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam ko? Sai Allah ya ce mi? Khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu azaban azima. Kaga Allah ya hushi da shi. Masu kashe mutane kaga Allah ya hushi da su. Wa la'anahu kuma Allah ya tsine masa albarka. Kaga Allah ya tsine muku albarka.